Ya ci ladan kuturu to sai ya yi masa aski. Don haka uƙuba da azaba da muke fuskanta a yau a yankinmu a arewa, kada mu ga laifin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Don Allah ku saurara, ku natsu, ku ji wani saƙo mai mahimmanci wanda wata 'yar arewa kuma 'yar gwagwarmaya mai ƙaunan al'umman arewa ta faɗa ga al'umman arewa, musamman ga malumanmu na addini da shugabanninmu da sarakunan al'umma na arewa da masu ruwa da tsaki da sauran talakawa al'umman arewa kafin a yi zaɓen 2023.
Tinubu ya yi min waya da daddare, ya ce min gashi yana Ingila, ya ji an ce na ƙi karɓan abin nan ɗinsa. Na ce ƙwarai, don baka faɗa min me za ka yi wa arewa ba. Sai ya ce don Allah in zo in same shi a Ingila. Na tashi washe gari na tafi Ingila. Muka je muka zauna da shi awan mu 2 tare da shi. A wannan awa 2n, tambayar farko da na yi masa shine, me za ka yi wa arewa? Me ka tanadan mana? Sai ya ce min ba komai, bai tanadi komai ba. Na ce baka tanadi komai ba, kana nufin ka ce za ka yi takarar shugaban ƙasa ba ka da tsari, blueprint na abin da za ka yi wa al'umma? Ya ce bai yi ba. Na ce me isa? Ya ce wai shi ba zai yi blueprint ba sai ya ci zaɓe.
Da wannan bayani za ku iya fahimtar cewa uƙuba da azaban da muke fuskanta a yau a arewa ba laifin wannan shugaban ƙasa ba ne, a'a, saboda wannan mata ta yi wannan bayani tun kafin a yi zaɓen 2023, amma saboda baƙin kwaɗayi da baƙin son zuciya da son sharholiyan duniya da cire Allah a zuciya da son manzon Allah daga wasu shugabanni namu a yankin arewa, musamman wasu daga cikin malaman addini da sarakunanmu da masu ruwa da tsaki da shugabannin jam'iyyu na APC da gwamnoninmu na arewa, suka ruɗu da tallata wannan ɗan takara a wancan lokaci a yankinmu na arewa ba dare ba rana. To koma menene, duk wanda ya hau motan kwaɗayi to ya sani tabbas ba inda zai sauka sai tashan walaƙanci. To ga irin ta yau muna kallo. Hakkinmu yana kanku,